Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 29. Washe gari da shirin tafiya muka tashi, kowa ka gani da guzurinsa banda ni. Kowa ka gani da kuzarinsa banda ni. Kwata-kwata kamar an zare min laka a jikina. Gwaggo sai faɗa take min wai na kwazazzabi kaina, bana cin abinci. Yayar Mariya na wajen ta ce, kuma zama da yunwa ba zai taɓa sauya komai ba. Ta Madina ta rasu, sai dai mu yi fatan Allah ya sa tana kyakkyawan ƙarshe. Sai hawaye ya kece min suka shiga tsere bisa kumatuna. Bayan mutuwar da ta dake ni, ya yi sanadiyyar taso min da ciwon da daman kamar jira yake. Na shiga hali makamancinsa. Mun haɗa duka kayanmu ne. Hafsatu ta wanke musu na yara. Ta shirya su, haka ma su yayi Mariya, sai kuma sabon kuka ya tashi. Muka zauna mu huɗu muka ci kukanmu, muka ƙoshi, muka share hawayenmu. Gwaggo ta gaji da ba mu baki ta haƙura ta koma gefe, ta zuba mana ido. Yaya Asiya Kano za ta wuce, ni ma kuma gidana zan koma. Da azahar sai ga Hajiyar Dala, mun ɗauka ma ba za ta zo ba ne. A halin ta ji rasuwar, tunda Gwaggo da kanta ta kira wayarta ta faɗa mata. Ta zo ta yi mana gaisuwa, ta ba ma Yaya Asiya 10,000 sadaka. Ba ta yi awa ɗaya ba ta ce za ta tafi. Nan take zancen za ta ƙarasa Katsina tare da direba take jin haka ya sa Gwaggo ta kalle ni tana faɗin, Fa'iza, tunda kun gama shiri sai ki bi gwaggon taki tunda Katsina za ta shiga. Da sauri ta ce, a'a, ba gidan Saudatu za ni ba fa, gidan wani abokin Mejo ne, mahaifiyarsa ta rasu, zan biya na yi musu gaisuwa su ma na wuce. Ina jin haka ni ma murya a sanye na ce, ki bari kawai Gwaggo, zan tafi da kaina. Sai Gwaggo ta jinjina kai kafin ta ce shi kenan. Daga haka ta yi mana sallama ta tafi. Gwaggo ce ta raka ta har ɗakunan matan gidan ta yi musu gaisuwa. Kafin tafiyar ta sai da ta dawo, sannan Yaya Asiya ta bata kuɗin da Hajiyar Dala ta bata. Gwaggo ta karɓa tana faɗin, kuɗin ku ne Asiya, ba ni aka bawa ba. Yaya Asiya ta ce, Gwaggo, mu ba ma buƙata, a yi sadaka, Allah kai haske kabarin mahaifiyarmu. Gwaggo ta amsa da amin. Ita ma fita ta yi da kuɗin, ɗakin maman su Isu ta shiga. Ta bata kuɗin, da ƙyar ta karɓa. Gwaggo ta ce, kun yi wahala da mu wajen kwana 8, ku karɓa ku ƙara, Allah ya rufe asiri. Sannan ta karɓa tana sharan ƙwalla da ƙara faɗin, Allah ya ji ƙan ta Madina. Yaya Isa ya kira ya ce gashi nan zuwa. Shinkafa suka dafa mutan gida suka ci. Zubo mana yaran aka zubo mawa suna ci. Ni dai bakina yayi nauyi, bana jin daɗin komai. Kaina wani dumdum kawai yake yi. Duniyan ma ba daidai nake jin ta ba. Kwatsam sai ga su Sa'adatu da Habiba sun zo min gaisuwa. Na yi mamakin zuwan su, sai da aka gama gaisuwa sannan na kalle su ina faɗin, a ina kuka ji rasuwar, sannan wa ya kwatanta muku gidan nan? Sa'adatu ta ce, ai tun daga nan an kwana biyu baki dawo ba na ce ba lafiya ba. Mai gidan ma na ta jimamin abin. Ya ce haka kurum ba za ki je ki zauna ba ko don makarantar yara. Da muka ga an yi kwana biyu sai ya ce bari ya je gidan kakannin su Amir ya ji ko lafiya. To can ya ji abin da ya faru wajen ƙanwar baban su Amir ce, domin ina ganin ta tana zuwa, ita ce ta faɗa mai mahaifiyarki ta rasu. Sai ya ce ta kwatanta masa. Na jinjina kaina, ƙwalla na taruwa a cikin idona. Maƙotana ne da ban haɗa komai da su ba, amma sun nemi inda nake sun zo min gaisuwa. Mama kuwa tun ranar uku ba su dawo ba. Bana saka ma ya Ishak a lissafi, bai ɗauke ni da daraja ba. Ballantana ya ɗauki dangina da iyayena abin daraja. Har a fili na nuna musu jin daɗina. A nan suka yi sallar la'asar sannan suka yi shirin tafiya. Sai na ce su jira ni mu wuce tare. Lokacin ya Isa ya iso ya tafi masallaci ne. Na miƙe na shiga uwar ɗakin ta Madina. Na ɗauko jakar kayanmu da hijabi na da ya Asiya ta wanke min. Gwaggo ta matsa min na yi wanka da safe. Na fito falo na ce Hafsat ta zo ta saka min Ahmad a bayana na goya sa. Ta saka min shi har na saka zani na goya sa. Irin na ɗago kaina sai duhu ya mamaye ganina. Na fara laluban bango gabana na rasa, sai na yi lu ta baya zan faɗi. Sai na ji an tare ni ana salati, kuma hannuwa ne da yawa suka riƙe ni. Sama-sama nake jin su. Jiri ya riƙe ni da kaina da ya ɗauki wani irin azaban ciwo. Kama ni suka yi na zauna, ya Mariya ta kwanto goyon bayana. Gwaggo faɗi take, dama ni na san yarinyar nan ba ta da lafiya. Shegen zurfin cikinta ya sa ta ƙi magana. Asiya, kira min Isa ya zo a kai ta asibiti. Ina nan zaune dafa da kaina, ina jin sannu-sannu na tashi daga ɓangarori da dama. Can jimawa na zame na kwanta, na ji shigowar Yaya Isa da bayanin da Gwaggo take yi masa. Sai ya ce a kamo ni mu je asibiti a duba ni.
Yaya Mariya ta kama ni muka fita. Mutan gidan na tambayar lafiya, ta ce jiri ne ya kwashe ni. Maman Isuhu ta ce daman daga ganinta ba ta da lafiya. Ba ita ba ma, ni dai ina jin sa muka fice muka shiga mota. Wani asibitin kuɗi a cikin garin ya kai mu. Shi ya shiga ya fita muka ga likita a kan lokaci. Gwajin farko sai ga jini na yayi sama 200 da ɗoriya. Sai ulcer. Likitan na da faɗa. Ina so na kashe kaina da na faɗi zan iya kamuwa da ciwon ɓarin jini. Ɓarin jiki ko jini ya haye yayi sama na mutu. Maganganu ya bani, magunguna ya bani bayan ya yi min allura jijiya ta ulcer. Sannan ya ce na riƙa cin abinci sosai saboda kiyaye lafiyata. Muna hanyar dawowa Yaya Isa sai faɗa yake yi min. Yaya Mariya ba ta magana sai dai kawai ta sauke numfashi ta ce abin da ya fi ƙarfinka ta wannan karon. Ko da muka koma makaranta sun ko da muka koma makotana sun tafi sun so jiran dawowar mu. Gwaggo ta kawo maganar Yaya Isa ya maida ni, sai ce haba Gwaggo, kalla halin da take ciki fa, jininta ya fi 200 a yadda take nan ko kanta ba za ta iya mora ba, ballantana ga yara tare da ita. Kawai mu wuce da ita gida, in ta ji sauƙi sai ta koma. Sai Gwaggo ta kasa Musa mai saboda ta ga halin da nake ciki. Ni a motar Yaya Isa muka tafi, ni da Gwaggo da Baba Ati da yara. Su Yaya Mariya da ya Asiya da ita ma tafiya Kano ta sha ruwa. Suka hau taya mun yi sallama da mutanen gida muka rabu suna hawaye mu ma muna yi. Sai dare muka isa Karofi. Ni dai abinci suka matsa min na ci, na sha magani na kwanta bacci. Salloli na ma sai da asuba na rama su, na ji sauƙin jirin sai dai ciwon kan ne. Washe gari Yaya Asiya ta koma Kano. Yaya Mariya daman muna isowa ta wuce gidanta. Wasa wasa jikina ya ƙi daɗi har sai da na ƙara sati a Karofi. Gwaggo na kula da ni tare da su Amir. Kamar kada na koma inda na fito sai dai ba dama. Ranar da nake da kwana 7 a Karofi, Gwaggo ta saka Yaya Isa ya maida ni da yamma bayan ta ga na ji sauƙi. Tare da 19 na arziki komai ta haɗa min su garin kunu, garin ɗan wake, wake tsaki, rama busasshiya da zogale, sai taliya 'yar Hausa da yara suke so, sai ta saka aka murza min ta sa min a kwali saboda kada ta karye. Hatta kayan magi sai ta siya min da kayan miya. Sannan ta saka Yaya Isa ya kai ni har gida, ni da yara. Ina ta masa godiya, shi ma da ya sauke ni ya bani 5,000 ya ce na riƙe. Sannan ya jaddada min na kula da lafiyata. Na amsa mai da insha Allahu. Gyaran gidan na fara ko ina duk yayi ƙura. Amir na taya ni da kwashe kaya, su Anum kuma sai dai su ƙara ɓatawa. A daren taliya 'yar murji na dafa mana da manja mai ruwa-ruwa muka ci tare a faranti ɗaya muna santi. Muna gamawa bayan mun yi sallah na saka suka kwaso littattafan makarantarsu. Na ce su duba tunda gobe za su koma makaranta. Washe gari da wuri na shirya su na kuma fita da su da kaina. Haruna da Sa'adatu na leƙa gidan suka ƙara min gaisuwa da tambayan ya ƙarfin jikina. Na ce na ji sauƙi sai hamdalar Ubangiji. Makotana da ke kusa da ni waɗanda ban taɓa ma shiga gidansu ba sun shigo sun min gaisuwa. Daga sun ce Sa'adatu ta faɗa musu ko Habiba, na ji daɗi sosai domin ba ƙaramin masoyinka ba ne za ka yi rashin uwa ya zo ya ce maka Allah ya ƙara haƙuri kuma ba za ka manta da wannan mutumin ba. Wanda kuma bai ce maka Allah ya ƙara haƙuri ba, shi ma girman abin da ya aikata yana nan a cikin ranka, ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Na dawo da kwana 2 Anty Mama ta zo min gaisuwa, ta ce ta zo sau biyu bana nan. Na ce mata eh na yi rashin lafiya ne. Ta yi min gaisuwa ta kuma bani haƙuri sun yi tafiya ne can dangin mai gidanta kuma da ke jihar Gombe. Washe gari kuma daga makaranta sai ga Badariya ta zo min gaisuwa. Ita ma da ban haƙura mama bata nan. Ita ma ta ban haƙuri mama bata nan bikin ɗiyar Hajiya Barira ƙawarta ta tafi. Wajen satin ta ɗaya Abuja aka kai amarya. Daga can ta biya gidan su Zainab ta kwana 2. Sai kawai na samu kaina da ce ma Badariya sun dawo ne? Ya mai jiki? Badariya ta ce ba su dawo ba suna can jikin Farhan da sauƙi. Sun dai tsaya hutawar su kawai. A fili na ce Allah ya dawo da su lafiya. Daga nan ban ƙara tofawa ba. Bata jima ba ta tafi, ta ce saboda mama yanzu in ta ga na daɗe sai ta fara faɗa. Na ce gaskiya kam ya kamata ki tafin kada dare ya yi mata. Mutuwar ta Madina ta dake ni matuƙa sai dai na zauna na yi tagumi ina sharan ƙwalla. In Amir ya ga na yi tagumi sai ya cire tagumin yana faɗin Umma ki daina tagumi ummanki za ta dawo. Sai ya bani dariya na jawo sa jikina ina faɗin a'a ba za ta dawo ba Amir, ai ka san mutuwa ko? Kuma a makaranta an faɗa muku duk wanda ya mutu ai baya dawowa. A rami za a saka a binne sa shikenan ba za mu ƙara ganin sa ba. Cikin yanayin magana sai ya ce ita ummanki a ramin aka saka ta?
Sai na gyaɗa masa kai lokaci ɗaya ina faɗin, "Eh mana, kowa zai mutu, mu ma wata rana za mu mutu. A haƙa rami a binne mu, ba za a sake ganin mu ba. Mu yi ma waɗanda suka riga mu mutuwa addu'a, mu ma in mun mutu sai mu samu masu yi mana addu'a." Ya gyaɗa min kai kafin ya ce, "To Umma, zan riƙa yi ma ummanki addu'a. Dama kuma ina yawan faɗa musu in kun yi sallah ku riƙa cewa Allah ya gafarta ma iyayenmu da magabatanmu da 'yan uwanmu." An yi addu'ar 40 ta Madina, ni ban je ba, haka ma Yaya Asiya, su Gwaggo ne da Yaya Mariya suka koma, sai dai daga gida na yi mata addu'a da sadakan Allah ya kai haske kabarinta. Na roƙar mata salama da aminci a wajen Ubangiji a kabarinta. Ni tun da ta Madina ta rasu komai ya fita kaina. Na ji ba kowane abu ne zai riƙa ɓata min rai ba. Na riga na san na rasa dukkan wani ɓangare na jin daɗi. Kwata-kwata na ma manta da maganar fam ɗin da na cike na koyon sana'o'i da ba da tallafi. Na miƙa ma Allah duka al'amarina. Sai kwatsam Badariya ta zo min da labarin an tura mata saƙo daga ƙungiyar Women Charity Foundation kan za su tantance mu ranar Asabar ƙarfe 10 na safe a wata makarantar 'yan mata da ke cikin gari. Sai na ruɗe na fara rawan jiki ina faɗin, "Badariya, to ni ya zan yi? Ban san ko ina ba fa." Sai ta yi dariya ta ce, "Sha kuruminki, zan yi ma mama ƙaryar makaranta sai na zo na raka ki." Sai da ta faɗa haka sai hankalina ya kwanta. Tun daga ranar koyaushe addu'a ta ɗaya ne, inda alheri a cikin wannan mafitan Allah ya tabbatar min, in ba alheri Allah ya musanya min da mafi alheri. Sai na ji zuciyata ta nutsu da al'amarin. Ranar Juma'a da ƙyar na iya bacci saboda zulumin abin da zai faru. Da sassafe na shirya yara suka wuce tafis, ni ma ban zauna ba na shirya tare da wani abu. Badariya ta zo na tare da wani abu. Badariya ta zo na goya Ahmad, na saka dogon hijabi na mai ruwan ƙasa. Duk ya sha ruwa na rufe gida muka tafi. Ita ta biya kuɗin a daidaita. Gaskiya akwai tafiya ba kaɗan ba. Tsakanin gidana da makarantar mun isa 10 saura harabar makarantar cike da manyan motoci. Daga gani abin na manyan mata ne. A wani babban hall na makaranta ake taruwa, kai tsaye muka nufi can. Mun shiga mun tarar da mata da yawa duk mun zo. Muka samu waje muka zauna. Ina ta raba ido. Sai da 10 ta yi sannan manyan mata masu nasaba da ilimi da zati suka riƙa shigowa. Suna tsayawa a gabanmu. Ina ji Badariya na min raɗa, mai baƙin mayafi mai jiƙan nan Hajiya Suraliya ce. Na jinjina kaina, daga gani kuɗi sun zauna a gurin. Ashe mu 30 suka ɗauka. Bayan sun kira sunayen kowa da kowa muka miƙe gaba ɗayanmu. Akwai 'yan rakiya ire-iren Badariya. Wata hajiya ce mai gilas take kiran sunayenmu. Na kasa raunannun kunnuwana ina jin sunana na miƙe. Bayan Badariya ta riƙe hannuna muka miƙe tare sannan na koma na zauna. Ashe wani kati za su raba na shaidar training ɗin da za mu yi, sannan da wasu bayanan da suka danganci abin da za a koyar da mu. Ɗaya bayan ɗaya aka riƙa kiran mu ana ba mu wani ƙaramin kati mai ɗan faɗi, sannan akwai hoton kowacce a jikin katin. Har aka zo kaina na miƙe na kwanto ma Badariya Ahmad da ke bayana. Na fita ina raba ido har gaban babban ajin. Na miƙa hannu na karɓa. Na ƙara kallo na sama da ƙasa har na juya sai ta kira ni da faɗin sunana Fa'iza Sidi Karofi. Sai na juyo da sauri saboda ina gaba ita ta ji na faɗi. Sai na juyo da sauri saboda ina gab da ita na ji ta faɗi sunana. Ya sa Hajiya Suraliya ta tana kallo na. Sai na rankwafa na gaishe ta da girmamawa. Sai ta amsa ita ma cikin sakewa lokaci ɗaya tana faɗin, "Ke ce matar broda ɗin Badar?" Sai na gyaɗa mata kai cikin yanayin magana ta. Na ce, "Eh Hajiya, tare ma muke da ita." Sai na juya ina nuna mata Badariya. Ashe ta taso ɗauke da Ahmad ta zo wajen mu. Ta duka ta gaida Hajiyar Raliya. Ta amsa tana tambayar ta, mama ta ce tana lafiya. Sai ta ƙara kallo na tana faɗin, "Ashe tare za ku zo." Badariya ta ce, "Ni na rako ta Hajiya." Kai ta jinjina tana ƙara kallo na. Na san har da mamakin ganin yanayi na sai matan nan mai gilas ta ɗauko ta duƙo tana mata magana. Naga tana nuna mata takardun hannunta. Sai ta amsa tana dubawa. Kafin ta ce, "Fa'iza, abu huɗu zaki koya kuma a ƙa'ida biyu ne, kina ganin zaki iya?" Da sauri na ce, "Eh, zan iya Hajiya." Sai ɗayan matar ta ce, "Hajiya, kin san doka ce biyu ne, ai huɗu yayi mata yawa, da wanne za ta je?" Sai na ga ta duka daidai kunnenta tana yi mata magana sannan ta jinjina kai. Ita ma kuma Hajiyar Raliya sai ta ce mu je mu zauna. Komawa muka yi muka zauna ina ta raba ido. Na ga mata kala-kala ire-ire na masu fama da rayuwa da zamantakewar aure. Ni dai a ƙasar raina ina jin yaƙinin zan koyi duka abin da za a koya min saboda shi kaɗai nake ganin gata na a wannan duniya. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.